Na gode da wanga tambayoyi da kuka yi mini saboda mu kawo gudunmuwanmu waye ma jama'a kai bisa ga abin da ya kamata a yi da abin da bai kamata a yi ba albarkacin watan azumi da zai zo. Na farko, ina tunasar da jama'a cewa kun san shi azumi akwai lokuta baya da suka wuce za ku ga ana cikin lokacin sanyi ko cikin lokacin damana. To yanzu lokaci ya canza, azumi kuna ga cikin tsananin zafi ake yin shi. Zafi, lokacin zafi ko ba ga azumi ba yana ba mutane wahala, balle da azumi. To na farko kiran da za a yi mutane sai a kiyaye, a kiyaye da abubuwa da dama. Na farko a kiyaye da bugun rana, a ini da azumi a tai ana aikace-aikace cikin rana mai ƙarfi yana sawa mutum ya sha wahala, yana sa mutum jikin shi ya bugu, yana sa wasu cututtuka su faru a gare shi. Na biyu, kamar yadda ka ce wajen buɗe baki, mutane kullum muna jan hankalinsu mu likitoci wajen buɗe baki ba za ku ga mutane abinci iri-iri an zo an zuba bisa tabul. Na farko wannan ɓarnar kuɗi ne ake yi. Ba dan ana da azumi ba za a cika tabul da abinci kala wajen iri-iri. Za ku ga abin da ake so abinci lafiyayye, abinci tsananne. Ana iya bambantawa, yau in an ci wanga, gobe a ci wankala, amma za ku ga mutane sun kawo iri-iri sun zuba bisa tabul. Wajen buɗe bakin nan akwai shawarar waye kan da muke mutane. Ana so mutum in zai buɗe baki ya fara buɗe baki da abu mai gumi, kamar ruwa masu gumi haka, wani Lipton ko wani koko haka wanda yake da gumi, saboda ya tada 'yan cikin shi daga barci, saboda an ini ba a ci komi ba, ana so a tada su daga barci kamun a sa musu duk wani abinci mai yauni. Amma za ku ga mutane wani da jus yake fara, wani da wannan shaye-shaye masu gas za a fara da shi, kuma wannan alhali baya da kyawu a fara da su. Ana so mutum ya fara da abinci mai ɗan gumi haka wanda zai buɗe cikin shi, wanda zai buɗe 'yan cikin shi. Bayan an buɗe, an sha wannan abu mai zafi kaɗan, ana so bayan mutum ya yi sallah, mantana akwai kayan ɗanye, wani salati, wani kwabto da kayan ɗanye dai wannan da gare mu nan cikin ƙasar duka akwai su, ana so mutum ya fara da su kaɗan kaɗan. Bayan an ci su an huta, lokacin nan kuma mutum yana iya ya ci abincin shi yadda ya saba. Sannan kuma ana so cikin daren nan mutum ya yawaita shan ruwa, saboda kun san ga azumi an ini ba a sha ruwa ba, ruwan jiki sun tarare, ruwan jiki sun rage kan ta fannin zufa, kan ta fannin fitsari da muke hudda kuma ba a maida su ba. To wannan yana kawo cikas idan mutum bai kawo kuzari wajen shan ruwa ba, saboda ya maida ruwan nan da ya ɓadda cikin wunin nan. Kuma shi wajen har yanzu dai in dawo wajen abincin da ake ci har yanzu, ana so mutum a ba ƙarfi wajen kayan ɗanye wannan da gare mu ga sunan suna da amfani da yawa, suna taimaka ga gina jiki kuma suna taimaka ga kare mu da cututtuka da yawa. Ana so a yawaita su. Ana so akwai wanda da sun sha ruwa sai ka ga sun ɗauki abinci mai yauni. Misali abinci mai yauni a jiki menene? Jan nama. Wannan jan nama misalin yana da yauni, mutum da ya ini da azumi ya ci shi yana da yauni ga jiki, jiki zai abun nan wajen sarrafa shi a cikin jiki, kayan 'yan ciki suna ɗaukan, suna abun yana da sun ɗauki lokaci kamun su sarrafa shi cikin jiki. Shi yasa ana so kar a fara da shi, wannan abinci ne mai yauni wanda zai ba ɗan ciki wahala wajen sarrafar da shi. Ana so a ci abinci marasa yauni. Ana so kuma a rage cin abinci wanda zai kumbura mutum ciki, kamar yadda nace wannan shaye-shaye masu gas wanda da turanci muke ce ma boisson gazeuse, gaskiya ya kamata a kiyaye su. Akwai masu son jus barkatai ga sunan bisa kasuwa ba a san wani inda ya hito, ya kamata a kiyaye. In jus ne ake sha, akwai jus irin wanga natural da muke ce ma natural wanda ake iya yi gida, wanda ana iya matsa kayan ɗanye a hidda wannan jus nasu, an hiso mutum ya yi amfani da shi da wannan jus na bisa kasuwa. Wani ma ya sha rana, wani ya yi perimi, wani ba a san ba da inda ya hito. Wani lokaci hisbillahi jama'a suke ma likitoci ƙarya. Suke ma likitoci ƙarya su ce likita ya hana su azumi, alhali ciwon nan bai kai ba inda za a ce mutum bai azumi. Shi na farko muna kira ga mutane wanda duk ya san yana da wani cuta Ya je wurin likita, likita zai auna shi. In likita ya tabbata wannan ciwon ya kai inda zai hana shi azumi, lokacin nan za a ce mishi yana iya dakatar da azumi har abin ya yi dama, ko kuma sam ba zai iya azumi saboda wannan ciwo. Akwai wanda ake ma aikin tiyata, wanda likita yana iya duba ya gani eske wannan aikin tiyata da ake musu cikin jikinsu yana iya ba su damar su yi azumi ko kuma a'a. Akwai mata masu juna biyu, ya kamata su zo likita ya duba a gani eske wannan juna biyun yana iya gamuwa da azumi ko ba zai gamu ba. Akwai masu ban nono, su ma su zo a gani. Ko a addinance an ce mace ta jarraba ta gani in ba ta iyawa, in ta ga yana kawa ragewa wajen nonon ta lokacin tana tsaye da azumi. To mutane wani bi ba su aiki da wannan, sai su zo saboda sun ji an ce mu wane kar ya azumi, su ma dan suna da cuta irin tashi sai su tsaye da azumin su kan bai kamata ba. Ya kamata har likita ya duba ya tabbata da wanga abun ya kai a tsaye da azumi ko bai kai ba. Akwai masu ciwon gada ya damu jama'a na zamani, ulcer estoma ake ce mishi. Shi ma akwai waɗanda in ya kai wani lokaci ba su iya azumi, akwai waɗanda kuma bai kai inda zai hana su azumi ba. To amma duk abin da ya kamata, kamar yadda nace ne baya, likita ne ya kamata ya zo a kawo ya duba ya gani eske abun nan ya kai inda za a ce mutum ya tsaye da azumi ko ya tsaye.